Assalamu assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuhu, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran duniyar. 'Yan kasuwar sayar da kayan abinci da kuma manoma a Najeriya sun ce tsadar taki na ƙoƙarin mayar da hannun agogo baya a ci gaban da aka fara samu na yawaitar shinkafa a wasu sassan kasuwannin faɗin ƙasar. Da ku ji cewar rahotanni daga jihar Niger na nuni da fargabar asarar rayukan mutane sakamakon haɗarin wani kwale-kwale da ya faru. Daga ƙarshe za ku ji cewar ƙasashen Jordan da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa sun isar da kayan tallafi ga al'ummar Falastinu ta jirgin sama. Kanin labarin kuka saurara, yanzu kuma bari mu je ga cikakkunsu tare da ni Ali Musa Aliyu. Kwamitin bitar kundin tsarin mulkin Najeriya na Majalisar Dattawan Ƙasar ya jaddada matsayarsa ta gabatar da ra'ayoyin al'umma kan ƙudurorin da suka gabatar masa a gaban sauran majalisar ba tare da wani sanya ra'ayinsa ba. Mataimakin shugaban majalisar dattawa na ƙasar Barau I Jibrin ne ya bayyana haka a gefen taron bitar kundin tsarin mulkin ƙasar, inda ya ce ko kaɗan ba su da nufin sanya wata manufa ta su ta siyasa. Kuma taro ne wanda aka shirya shi domin jin ra'ayoyin mutane, saboda haka za su hannanta shi a gaban sauran majalisar domin duba shi yadda ya gabata.
Abin da muke a nan shine karɓar buƙatun mutane a bisa yanda tsarin mulkinmu zai kasance, ta yadda za a canza wasu abubuwa ko a ƙara wasu abubuwa domin su tafi daidai da irin abin da mutanen ƙasar da suke so. Da haka an samu buƙatu a ɓangaren mata daban-daban. Waɗannan buƙatu ko za mu haɗa su mu kai zauren majalisa. Sannan idan majalisa ta amince, shi kenan, da sauran ɓangarori waɗanda suke cin wannan tsari na canza tsarin mulki, in suka amince to shi kenan sai abin ya tabbata. Amma mu ba mu da wani ra'ayi na kanmu akan wannan buƙata da yake ambata.
Ranka ya daɗe, wani tabbaci za ka ba mutane cewa waɗannan ra'ayoyi da suka bayar za a girmama su wajen tabbatar da cewa an ɗabbaka su?
Babu shakka haka muke yi. Za mu kai zauren majalisa ga bukatu da aka kawo, sannan kuma sai wakilai da kuma wakilan majalisar tarayya ko kuwa majalisar dattijai da ta wakilai sai su duba. In suka amince kuma a kai jihohi, sannan su duba su ma, idan suka amince sai ya zama doka. Amma mu ba mu da wani abu da za mu iya yi a matsayinmu na waɗanda muke waɗannan membobi na wannan kwamiti.
Canan kuma yayin da matasa ke fama da rashin ayyukan yi a tarayyar Najeriya, masana sun bayyana cewa dai tun duniya ta ci gaba wajen daina dogaro da gwamnati wajen samun ayyukan yi. Shugaban wata cibiyar bunƙasa fasahar sadarwa a tarayyar Najeriya, Yunusa Zakariya ne ya bayyana haka, inda ya ce lokaci ya yi da matasa za su tashi tsaye su tsaya da kafafunsu ba tare da jiran gwamnati ta ba su aikin yi ba bayan kammala karatunsu.
Bincike ya nuna cewa dole ne matasa su daina tunanin cewa sun yi karatu za su zo su samu aikin yi. Duniyan ta canja yanzu, matashi shine yake ƙirƙiro aikin da zai yi. Ba zai je yana tafiya da certificate yana zuwa daga wannan ofis ya koma wancan ofis yana neman aiki da za a bashi ba. A'a, shi zai zauna ya ƙirƙiro aikin da zai yi, ya sama wa kansa mafita, ya sama wa al'umma mafita. To wannan waje zai ba matasa dama su zauna su yi nazari su kuma yi tunanin wane irin ayyuka za su ƙirƙiro wa kansu don ci gaban kansu da ci gaban al'umma. A da idan ka kafa kamfani sai ka yi tunanin ina za ka samu kuɗin biyan ofis, ina za ka samu kuɗin biyan wutar lantarki, wajen biyan ruwa da sauransu. To kaga idan aka ɗauke wa matasanmu wannan abun, za su zama cewa za su fuskanci cewa gudanar da ko ƙirƙire-ƙirƙiren ne ko kasuwanci ko miye dai, ba tare da suna tunanin yau fa bani da kuɗin haya, mai shago ɗin nan zai kore ni, ko kuma ka biya kuɗin haya mai shago ya zo ya ce ka fice, ɗana zai yi aure ina so na yi amfani da wannan waje, ko kuma ga irin wannan matsalolin da ake fuskanta. To waɗannan su ne tasirin da wannan waje zai mana.
Canan kuma ƙungiyar wayar da kan al'umma kan ilimin na'ura mai ƙwaƙwalwa ta tarayyar Najeriya NCS Ta nuna damuwarta kan yadda matasa ke ɓata lokaci akan wayoyinsu ba tare da samun kuɗaɗen shiga ba. Da take bayyana wannan matsalar a matsayin koma baya ga ci gaban al'umma da kuma zama silar haifar da rikicin da ba da kwacen wayoyi a arewacin Najeriya, musamman a jihar Kano. Sakatariyar ƙungiyar ta jihar Kano, Zainab Ahmad Jibril, ce ta bayyana haka, inda ta ce ƙungiyar yanzu dai haka ta himmatu wajen shirya wani taron wayarwa da al'umma kai kan yadda za a koya musu dabarun sanin na'ura mai ƙwaƙwalwa domin dogaro da ƙafafunsu.
Ƙungiyarmu, wato Nigeria Computer Society, ƙungiya ce da ta ƙunshi training students da wanda ma ba students ba, masu duk dai yaran da aka ce ana da su masu harkar daba ko waye. Ina ganin idan za a tsamo su, a yi rehabilitating ɗinsu, a koya, a nuna, a ɗora su akan tsarin amfanin na'ura mai ƙwaƙwalwa ta ba da training. Kaga yanzu yawanci ma wayoyi, kowane yara gaba ɗaya suna da wayoyi yanzu. Ƙananan yara ma 'yan primary ko wasu 'yan secondary za ka tsince su da waya, kuma sun iya sarrafa ta su je su yi harkar social media ko waye. To ta wannan mu mutanenmu na kudu da wannan suke amfani su sama wa kansu sana'a. To mu wayar, mu faɗakar da namu mutanen 'yan arewa cewa idan kana da waya da na'ura da har dai za ka sa data, madadin ka koma kana soki burutsu ko kalle-kallen banza, mu koya ma yadda za ta amfane ka, ta amfani al'umma baki ɗaya. Sa misali, akwai irin invitation cards da zaka ga ana yin printing ɗinsu, banners, waye, duk wasu abubuwa muna kiransu design a harkar kwamfuta. Yaro ƙarami ɗan shekara 7, ni yara na a gida idan ka ba su, saboda yawan ta'amali da nake da kwamfuta na koya musu, za su yi design na invitation, sai su kai wa wanda yake da buƙatar abin, shi kuma zai kai a mai printing. To ɗan design ɗin nan, design ɗaya biyu, sai kaga an biya ka 2,000, 3,000. Kaga ai irin wannan a ƙanƙanin shekaru na yaro, yaro na ma asusu yake yi ya saka a ciki. Amma ai kaga koyar da kai ne, abu ne da zaka ga nan gaba zai amfana, kuma zaka san zaka iya dogaro da kanka. To yana zai sa ka samu sana'a. Banda wannan ma akwai su da yawa, ko waɗannan cryptos ɗin da ake yin amfani da shi, wasu da waya suke yi. To ko ba irin wanda na hacking ko na yahoo ba, akwai wanda ake yin shi da sanin doka na ƙasa da waye, duk irin wannan dai shine ya kamata a ce mun wayar da kan al'umma.
Canan kuma 'yan kasuwar sayar da kayan abinci da kuma manoma a tarayyar Najeriya sun buƙaci gwamnati da ta ƙara ƙaimi wajen saukar da takin noma domin ƙara sauke farashin abinci da kuma wadatar shi a faɗin ƙasar. 'Yan kasuwar sun bayyana hakan ne, wato ko kuma wannan buƙata, biyo bayan rahotannin da ke nuni da cewa an fara samun wadatar shinkafa a mafiya yawan kasuwannin arewacin ƙasar. Inda suka ce ko shakka babu an fara samun sauƙi, sai dai kuma tsadar taki na ƙoƙarin mayar da hannun agogo baya. Zainab Ibrahim Bagwanji na ci gaban wannan rahoton.
A makon da ya gabata, mai magana da yawun shugaban ƙasa Daniel Bwala ya bayyana cewa shinkafa ta wadata a Najeriya a yanzu, shi yasa ma farashin nata ya sauka. Mun ji ta bakin masu siyar da shinkafar, inda suka ce akwai babban aiki a gaba, domin kuwa tsadar takin zamani yana nema ya durƙushe wannan nasarar da jama'a suka samu.
Gaskiya ba abin da za mu yi sai dai mu gode wa Allah. Domin da shekarar da ta wuce kamar yanzu muna nan muna sayan shinkafa naira 4,500, babu mata, wahala ake ta sha. To amma yanzu gashi Allah ya kawo mana sauƙi, wa'ansu daga cikinmu masu kishin talakawa sun sa Allah ya kawo mana sauƙi, kuma sun sa ɗan hannu a harkar, ko ba gaskiya ba. Yanzu ana sai da shinkafa, ai abin da ya kamata mutane su rinƙa yi sai su gode wa Allah. Tunda da kana saya 4,000 da wani abu, babu ma ita, kuma ba za ka samu irin wadda kake so ba, sai wadda ka samu ka saya, dole kuma haka za ka haƙura ka saya. To yanzu kuma gashi Allah ya kawo mai kyau, za ka samu kana sayarwa, za ka sayi 3,000 har 2,800, kin ga ai sauƙi ya zo.
Da BUA ta riga ta zo aka samu sauƙin shinkafa, ko ba ga BUA ta shigo 60, 61 da wani abu. Da kuma ta go ta kamfani ma ana sai da ta 70,000, 70 da wani abu. Kin gani? To ya za a yi ga BUA kana gani ta waje ce, sannan kuma ka zo ganga siyan ta gida nawa? Eh, mu mata mu ɗin nan kin ga da ai 4,000 ce, 4,000 da wani abu, amma yanzu ga ta 3,000, 2,700 ma da 500 ma ana samun shinkafa. Kin gani? Ai sa abinci ya samu, wake ya samu, shinkafa ta samu, duk wani abu da ake ɓoye shi yanzu mutum ya ɓoye sai dai ya ta asara ba tare da wani abu ba. Alhamdulillah, kayan abinci ya riga ya samu, amma abin da muke nufi da gwamnatin jiha da gwamnatin tarayya su samar da taki ga manoma. Idan aka samar da taki ga manoma aka yi noma, to da yardar Ubangiji an daina kukan abinci a Najeriya.
Haka Kuma mun tuntuɓi masu siyan shinkafa, inda suka ce tabbas shinkafa ta wadata, sai dai ƙarancin kuɗin siyan.
To, ta wadata tun ga ta nan ta ko'ina kana ganin ta, amma kuɗin siya bai wadata wurin al'umma ba. Tun da kuɗin siyan yana wadata na al'umma, ba za ka ganta a ajiye a yanda take a buhunta ba tare da an siye ta ba. Dan wanda za ka ga ya zo zai wuya ga su nan a zaune ka ga wai ana siyan ta ma. Sai mu irinmu da ya zamo dole. Tunda ni kaga sana'ar abinci nake. Amma dai duk yanda za ka zo ka siya, eh to ba za a ce babu sauƙi ba. Wani lokacin za ka samu da sauƙi, amma fa wani lokacin ba maganar sauƙi.
Eh, alhamdulillah, shinkafa ta wadata, amma muna roƙon Allah, muna addu'ar gwamnati ta duba ta ƙara wadata manoman nan da taki na farko kenan. Sannan su kuma 'yan kasuwa su duba Allah, su duba yanayi da ake ciki, su sauƙaƙa wa al'umma.
Zainab Ibrahim Bagwanje, labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.
To daga jihar Neja kuwa, al'ummar jihar da ke arewacin Najeriya na zaman ɗarɗar biyo bayan wani haɗarin jirgin kwale-kwale da ya faru a ƙaramar hukumar Shiroro, wadda ake fargabar fasinjoji da dama sun rasa rayukansu. Shugaban hukumar bayar da agajin gaggawa ta jihar, Ibrahim Hussein, ne ya bayyana cewa kwale-kwalen da ke ɗauke da mutanen da ba san yawansu ba da kuma kayayyaki ya kife ne a kan hanyarsa ta zuwa garin Kuta. Hussaini ya nuna cewa dai matakin ko kuma matuƙin jirgin da wasu fasinjoji guda biyu sun tsira da rayuwarsu, yayin da ɗaya daga cikinsu ke jinya a wani asibiti na Kuta. Sai dai kuma ya bayyana cewa ya zuwa wannan lokaci ba za su iya tantance adadin mutanen da lamarin ya shafa ba. Ƙasashen nahiyar Afirka na fuskantar yawaitar mutuwar mutane sakamakon kifewar jirgin ruwa na kwale-kwale, lamarin da ke ƙara yawaitar a wasu sassa daban-daban na tarayyar Najeriya, inda masana ke alakanta wannan matsal da yi wa jirgin lodin da ya wuce kima. To har wayo dai daga jihar ta Niger, wakilai daga jihar a zauren ra'ayoyin wato jin ra'ayoyin al'umma kan bitar kundin tsarin mulkin Najeriya sun gabatar da ƙudurin sake ƙirƙirar wata jiha a cikin jihar. Da yake gabatar da jawabinsa a gaban taron sauraron ra'ayoyin mutane yayin taron da aka gudanar, tsohon mataimakin gwamnatin jihar, Ambasada Ahmad Musa Ibeto, ya ce samar da ƙarin jihar zai taimaka wajen magance matsalar tsaro da jihar ke fama da shi a yanzu.
Bukatunmu shine cewa a bamu wannan jiha, watan gunduma ƙasashen sarakuna guda uku suka taru suke neman a yi wannan jiha, shine abin nan gunduman Sarkin Zuru, jihan Kebbi, jihan Kanji. So gunduman sarki na Zuru da kuma gundumomin Sarkin Kwantagora da Sarkin Bargu su ne suka taru suke neman a ƙirƙiro wannan jiha. Idan ka lura, kamar yadda muka ce, jihar Niger ita ce jiha wadda yake kusan watan kashi 10 ne cikin Najeriya. Ita ce jihar da ba a taɓa taɓawa ba tun lokacin da aka ƙirƙiro jihohi 1976. Sannan kuma tarihi ya nuna tun zuwan Turawa cewa wa'innan gundumomin sarakuna guda uku da ne magana tun 1902 an kawo su, aka haɗa su, aka mai da su gunduman watan mulki ɗaya. Sannan kuma kowane lokaci, lokuta da dama tun daga wannan lokaci har zuwa da aka yi jiha 1976, akan ɗauke su a haɗa su kuma a raba su. Amma haɗuwan da suka yi ya sa ya wanzar da watan fahimtar juna tsakaninsu da auratayya da kuma ganin cewa su 'yan uwan juna ne. Shi yasa muke ganin idan aka ba mu jiha ba za mu zama muna da bambance-bambance ba, saboda muna da fahimtar juna, muna da auratayya, kuma muna da sana'o'i da ɗaya. So mun tabbatar da in aka yi wannan jiha zai kawo mana ci gaba da zaman lafiya.
A ƙarshe, me fatan ku ga shi wannan kwamiti?
To fatan mu shine kamar yadda na ce, muna fata za su lura da watan abubuwa da aka gindaya da kuma dalilai da muka bayar cewa mu muna son mu zama jiha guda, kuma su ba mu wannan jiha.
Canan kuma ƙungiyar tuntuɓa ta arewacin Najeriya ACF ta nuna buƙatar ta takin amincewa da samar da 'yan sandan jihohi. Shugaban ƙungiyar Dr. Gwani Faruk Umar ne ya gabatar da wannan ƙudurin yayin taron sauraron ra'ayoyin mutane kan bitar kundin tsarin mulkin Najeriya na 1999, wanda Majalisar Dattawa ta gudanar na kwanaki 2 a jihar Kano na shiyar wato jihohin arewa maso yammacin ƙasar.
Ba ma goyon bayan yin 'yan sanda na jiha Domin zai ba wa gwamnoni dama su kila yi abubuwa da bai kamata ba, su sa a kama mutum ba tare da haƙƙi ba. Sannan kuma zai zama akwai wato saɓani da zai shiga tsakanin 'yan sanda na gwamnatin tarayya da na jiha. Idan mutum ya yi laifi, ɗan sandan tarayya zai kama shi, ɗan sandan jiha zai iya hanawa. So muna ganin gara a bashi a yadda yake a halin yanzu. Inda ka sani, an ba wa gwamna wato iko da yawa, saboda haka an kace yana da 'yan sanda kuma gwamnatin tarayya suna da 'yan sanda, kowa dama ai da damarsa, amma babu yadda za a yi ka ga ba a wato wannan tsari bai kawo saɓani ba. Saboda gara dai mu ci gaba da yadda muke, 'yan sanda su zama na gwamnatin tarayya ne. In ka lura ai ana da ƙungiyoyi kamar na Hisba wanda yake na jiha ne, kuma duk da haka suna ƙarƙashin kwamishinan 'yan sanda na jiha.
Canan kuma, yayin da malamai da masana ke jan hankali kan illar da ke tattare da cin bashin gwamnati ko kuma wani kamfani ba tare da biya ba, wasu daga cikin al'ummar Najeriya sun bayyana irin kuma bayan da rancen kuɗin ke haifarwa. Kalaman mutanen dai na zuwa ne a daidai lokacin da galibin mutane ke nuna ɗabi'ar ciwo bashi ba tare da sanya wato san biya ba, musamman daga wasu shirye-shiryen da gwamnati ke bijirwa da su domin tallafawa matasa. Hawa Umar Tela na da ci gaban wannan rahoton.
Wasu na ɗaukar tallafin da rance a matsayin haƙƙinsu ba nauyi ba, hakan ne yasa ba sa mai da hankali su biya bashin gwamnati idan suka ci. Akan haka ne muka zagaya domin jin ra'ayoyin al'umma dangane da wannan batu.
Kai ni da in ci bashi na gwamnati ba. Dan gaba ɗaya already ka san abin da yarjejeniya ce, ka ci za ka biya, ka ci ka ki biya, to akwai ranar da za ka biya. To ba ma dalilin da zai sa in ci bashi. Kawai zan yi ƙoƙari kai, ni ba ma matsalar da za ta sa ma in ci bashin gwamnati.
To, ta ɓangare na gaskiya, idan aka ce loan, ban san dai ya ake ba tunda ban taɓa cin bashin ba gaskiya, kuma bana tare da wanda ya taɓa cin bashin. Amma kamar yadda muka sani, normal loan wanda ake karɓa a banki ko wasu organization wanda suke mu'amala da hada-hadar kuɗaɗe, in an ci loan to akwai ruwa, kuɗin ruwa. Kuma mu kamar yadda muka sani cewa shi kuɗin ruwa haramun ne a musulunci. Saboda haka da wanda ya bayar da wanda ya karɓa duka suna nan za su karɓi wato ainihin azaba ta Ubangiji.
Haka kuma mun ji ta bakin Dr. Sunusi Muhammad, limamin masallacin Juma'a na Zarban, wanda ya mana bayani akan matsayin hakan a musulunci.
Waɗanda suke karɓan basukan gwamnati sai mirsisi su shafa ma fuskansu toka su ƙi biya, to su tabbatar da cewa sun aikata ɗayan abu uku. Na farko, sun yi zalunci. Wannan zalunci Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta, ya hana mu mu ci dukiyar junanmu ta hanyar da bata dace ba. Cewa la ta'kulu amwalakum bainakum bil batili, kada ku ci dukiyar junanku ta hanyar da bata dace ba. Dukiyar al'umma ka sa hannu ka karɓa, a lokacin da ka zo karɓa sai da aka yi alkawari da kai za ka biya, ka ce ka yadda za ka biya, kuma ka zo ka ce daga baya ba za ka biya ba. To nan ka hau mataki na biyu, shine ka yi ha'inci, domin an amince maka kuma wato misalin ka zo ka karya wannan amincewan da aka yi maka. Sannan abu na uku, ka yi guluwi, domin dukiyar al'umma dukiya ce ta kowa da kowa, bai halatta kai ka karɓa wato misalin idan ba halasta maka aka yi ba, shikenan kawai ka yi awon gaba da wannan dukiyar.
Dr. Sunusi Muhammad kenan, limamin masallacin Juma'a na Zarban. Hawa Umar Tela a labaran Muhasa daga Kano, Nigeria.
Labaran duniyar na zuwa muku ne kai tsaye daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan talabijin da rediyo na Muhasa. Za ku iya kallon labaranmu da sauran shirye-shiryenmu ta adireshinmu na intanet a www.muhasatbr.ng ko kuma a shafukanmu na sada zumunta na Facebook da Instagram da YouTube da kuma X @MuhasaTBR. Kano kuma za ku iya zuwa Play Store domin sauke manhajar mu ta Muhasa TVR domin kallon mu a dukkanin inda kuke a faɗin duniya cikin sa'o'i 24. A dakace mu. Cimadalla, barkamu da dawowa. Shugaban gwamnatin sojin Nijar, Janar Abdurrahman Tchiani, ya zargi ƙasashen ƙetare da haifar da tsaiko wajen ci gaban ƙasar.
A don haka ya buƙaci al'ummar ƙasar da su ci gaba da yi wa ƙasar addu'a domin samun mafita. A lokacin da yake yi wa al'ummar Nijar jawabi a kafafen rediyo da talabijin game da cika shekaru 2 da hamɓar da gwamnatin Muhammad Bazoum, ya ce katsalandan ɗin da ake yi wa ƙasar daga waje ne wato ke mai da hannun agogo baya wajen ci gaban ƙasar, game da tsare-tsaren ci gaba da kuma gwamnatin waɗanda take bujurwa da shi. Duk da cewa dai Tchiani ya nuna rashin jin daɗinsa kan halin matsi da 'yan ƙasar ke fama da shi a halin yanzu, sai dai bai ce komai game da sojojin da fararen hula suka rasa rayukansu a baya-bayan nan ba sakamakon sanadiyar 'yan ta'adda ko kuma wani hari da 'yan ta'adda suka gabatar. Shekaru 2 kenan dai bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a ƙasar, amma har yanzu hamɓararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum mai da kuma mai ɗakinsa na ci gaba da tsare su a fadar shugaban ƙasar, duk da ƙoƙarin shiga tsakani da ake ci gaba da yi domin ganin cewar an sako su. Canan kuma sama da mutane 30 ne suka rasa rayukansu tare da raba wasu sama da 130,000 da muhallinsu a faɗa mafi muni da aka yi tsakanin makwabtan junan da ke kudu maso gabashin jamhuriyar Asiya cikin shekaru 13 da suka gabata. Rikicin da ake gwabzawa dai akan iyakar Thailand da Cambodia ya shiga kwanaki 4, yayin da ɓangarorin guda biyu ke ikirarin sun ɗauki matakin ne domin kare kansu akan rikicin da suke fafatawa da juna, tare da yin kira da a hau teburin tattaunawa domin kawo ƙarshen wannan rikici da ke faruwa. Ƙasashen guda biyu dai sun fara musayar yawun ne tun bayan kashe wani sojan wato Cambodia a ƙarshen watan Mayu na shekara ta 2025 a wani takaitaccen gumurzun da suka yi, lamarin da ya sa kowane ɓangare ke ƙara ƙarfafa dakarunsa da ke kan iyaka. Yaƙe-yaƙe da tashin hankali na ci gaba da wanzuwa a sassa daban-daban na faɗin duniya, inda al'umma ke ci gaba da neman ba'asi kan abubuwan da ke haifar da yawaitar waɗannan rikice-rikice a ƙasashen nahiyar Afirka da Asiya da Turai da sauran wasu ƙasashen duniya baki ɗaya. Canan kuma wani jami'in lafiya a asibitin Shifa da aka kai wato gawarwakin mutane sun ce mafi yawancinsu an kashe su ne ta hanyar wato harbi da bindiga a lokacin da suke dakon isowar motocin kayan agaji ta mashigar Zikim. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da tattaunawar da ake yi domin cimma yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da Hamas ta fuskanci koma baya, sakamakon yadda Amurka da Isra'ila suka janye wato wakilansu a ranar Alhamis. A ranar Asabar ne dare da ta gabata, Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce gwamnatin sa na duba yiwuwar cimma yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin ƙasar da kuma Hamas. Kalaman nashi na zuwa ne a daidai lokacin da jami'an Hamas ke cewa ana sa ran mako wato ana sa ran a mako mai zuwa ne dai za su ci gaba da tattaunawa kan wannan batu na kawo ƙarshen wannan rikici da ke faruwa tsakanin ƙasashen guda biyu. Ƙasashen Masar da Qatar waɗanda ke shiga tsakani a tattaunawar tare da Amurka sun ce an dakatar da tattaunawar ce na ɗan wani ƙaramin lokaci, kuma za a ci gaba da wannan tattaunawa, ko da yake ba su bayyana zuwa wannan lokaci za a maido da wannan tattaunawar ba. Har yau dai daga yankin na Gabas ta Tsakiya, manyan motoci ɗauke da kayan agaji sun tsallaka Gaza daga Masar bayan samun izina wato izinin shiga daga ƙasar Isra'ila. Isra'ila ta ce ta tsagaita wuta ne na ɗan wani lokaci a wasu sassan Gaza domin bayar da damar shigar da kayayyakin abinci da magani waɗanda ke hana ko kuma ke haifar da tsaiko a wannan yankin. Matakin na zuwa ne yayin da ma'aikatar lafiya ta Gazan ta ce ƙarin mutum 6 sun mutu saboda yunwa cikin awanni guda 24 da suka gabata. Shugaban hukumar ba da agaji ta Majalisar Ɗinkin Duniya Tom Fletcher ya yi maraba da dakatar da buɗe wutar da ake yi tsakanin ƙasashen guda biyu. Yana mai cewa dai ko kuma yana magana da ma'aikatan da ke gudanar da wannan aikin raba na kayan abinci a yankin, yayin da kamfanin dillancin labarai na Reuters ya wallafa hotunan wasu mazauna zirin Gaza ɗauke da kayan abinci da suke karɓa a ranar Lahadi a unguwar Beit Lahiya da ke wannan yanki. Canan ma dai a wani mataki na nuna jin kai ga al'ummar yankin Falasɗinu, gwamnatin Jordan ta ce jiragen yaƙin ƙasar sun gudanar da aikin jefa kayan abinci ta sama a Gaza tare da haɗaɗɗiyar daular Larabawa. Jiragen sun jefa aƙalla tan guda 25 na abinci da sauran muhimman kayayyaki da ake buƙata a zirin na Gaza.
Jiragen Jordan guda biyu ne dai masu ƙirar C-130 da wani na daular Larabawa ne suka gudanar da wannan aikin a yankuna da dama na zirin Gaza. Gidan talabijin dai ya bayyana cewa aikin na yau shine na akalla jimilla na 127 jimilla wanda Jordan ta gudanar tun bayan fara yaƙi a Gaza a watan Oktoban shekarar 2023. Wannan tallafin na zuwa ne dai yayin da ake zargin ƙungiyar da ke bayar da tallafin abinci a Gaza, wadda ake samun goyon bayan Amurka da Isra'ila, da kai hare-hare kan mutanen da ake karɓar tallafi a wannan yankin. To daga fagen wasanni kuwa bar mu je ga Mubarak Ibrahim Mandawari domin jin wainar da ake tuyawa a wannan ɓangare.
Daga fagen na wasanni a gasar NPFL ta Najeriya, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Enyimba International ta mayar da martani ga ɗan wasa Brown Ideye biyo bayan zargin su da yayi na kasa biyansa kuɗaɗen alawus ɗinsa. Enyimba ta bayyana cewa rashin ƙana'a ne ya sa ɗan wasan irin wannan ikirarin. Ƙungiyar ta Enyimba dai a zaman da ɗan wasa Brown Ideye ya yi da ita tana biyansa naira miliyan 1 duk wata tare da biya masa kuɗin jirgi a duk lokacin da za su fafata wasa ba a gida ba. Biyo bayan nasarar da tawagar 'yan wasan Super Falcons ta samu a daren jiya na lashe gasar cin kofin nahiyar Afirka na mata, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yaba ƙwazon tawagar. Wannan dai shine karo na 10 da tawagar ta Super Falcons ta lashe wannan gasa a tarihi. Daga fage na cinikayyar 'yan wasa kuwa, ɗan wasa João Felix ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Nassr inda zai ci gaba da fafata wasa da ɗan wasa Cristiano Ronaldo. Manchester United na ci gaba da zawarcin mai tsaron raga, inda rahotanni ke bayyana cewa a yanzu haka tana zawarcin mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG wato Donnarumma. Mubarak Ibrahim Mandawari daga fagen wasanni.
Cimadala an gaida Mubarak da rahotannin wasannin, kuma da rahotannin wasannin ne muka kawo muku ƙarshen labaran namu na wannan lokaci. Sai dai kafin mu sallama da ku ga bitar muhimman kanunsu da kuka ji tun da fari. Da fari dai kun ji cewar 'yan kasuwar sayar da kayan abinci da kuma manoma a tarayyar Najeriya sun ce tsadar taki na ƙoƙarin mayar da hannun agogo baya a ci gaban da aka fara samu na yawaitar shinkafa a wasu kasuwannin ƙasar. Rahotanni daga jihar Naija na nuna fargabar asarar rayukan mutane sakamakon haɗarin kwale-kwale da ya faru. Daga ƙarshe mun labarto muku cewa ƙasashen Jordan da haɗaɗɗiyar daular Larabawa sun isar da kayan tallafi ga al'ummar Falastinu ta jirgin sama. Iyakacin abin da ya sauka kenan, suna na Ali Musa Aliyu nake cewa mu huta lafiya.